Ai kun ga abin da ake gudu ya auku. A ce yanzu wai ba Inyas ɗin 10, ba Inyas ɗan naira 10. Ɗazu na je wurin mai sai da hotunan Shehu Ibrahim, na ce ba ni Inyas na 10, ya ce ina, ai yanzu Inyas ya yi tsada, ba na 10. Kaga dole a shiga cikin bala'i. A ce hoton Shehu Ibrahim ya tashi ba za ka samu, ya ce wallahi ba ma na 10 ba, yanzu ko Inyas ɗin 50 babu. Kuma abin da ya sa hoton Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi tsada, ai shi Allah lokacin da yake hadaratu zaqqu da muhabbu, hadarar dandakewa da shafewa, hadaratu ainul ama, da ya so a san shi a lokacin ba wanda ya san shi, da ya so a san shi sai ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to faɗa musu waye ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya faɗa Allah. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam waye zai faɗe shi? Ba wanda ya san shi. Sai ga Shehu Tijjani, shi kuma sai ya faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma Shehu Tijjani ba a san shi ba, waye zai faɗe shi? To sai ga Sahibul Faidatu Maulana Shehu Ibrahim Dina, sai ga shi ya zo, shi kuma sai ya haɗe su gaba ɗayan su, ya faɗe su, ya faɗi Allah, ya faɗi manzon Allah, ya faɗi Shehu Tijjani. To ba Shehu Ibrahim ɗin ne ake ta faɗa har yanzu, har yanzu ake ta faɗa bai ƙare ba. Kuma duk irin wa'annan abubuwan, shi kanshi Shehu Ibrahim lokacin da yake faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba irin bala'in da bai sha ba, ba irin bala'in da Shehu Ibrahim bai sha ba. Shehu Ibrahim ce duk sharrin duniya amma abin da ba a ce ba shine a ce gani na saci kayan wani ko na yi wa 'yar wani ciki, amma duk sharrin duniya ammun. To saboda haka duk wanda ya ɗauko turba yanzu shi ma zai faɗi Shehu Ibrahim, sai an mai kowanne irin sharri ne da bala'i, shi ma sai an masa kowanne irin sharri, sai an masa. Kila har sharrin ma da ba a yi wa Shehu Ibrahim ɗin ba, shi kila a yi masa. Saboda haka duk wanda ya bi wannan turba to dole zai gamu da bala'i irin haka. Shehu Ibrahim ɗina fa, Inyas ɗina.
A'udhu billahi, bismillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah. Hoton Shehu ya yi tsada, dole a shiga bala'i. Wannan matsala ku ce, kuma bala'in ku ne za ku shige shi ba wani ba. Amma mu ba abin da ya haɗa mu da hoton Shehu. Dan uwa, wataƙila ka ce me yasa nake kula wannan yaron? Ba magana hoton Shehu ya yi tsada dole a shiga bala'i ne abin da yasa na saka baki ba. A'a, saurara abin da yake faɗa. Allah Maɗaukakin Sarki ya kasance a lokacin da ba a san shi ba, sai ya so a san shi, sai ya aiko Annabi Muhammad, ko sai ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sanar da duniya shi. Shi kuma annabi ɗin ba a san shi ba. Duk irin yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya shelanta mana waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura kafin shi annabin ya bayyana, Injila kafin annabin ya bayyana, annabi da ya bayyana, Ƙur'ani ya faɗa mana waye Annabi Muhammad. Duniya ta gama ƙaddara Annabi Muhammad, ta gama girmama shi, ta gama saninsa tun kafin a haifi wanda ya haifi wanda ya haifi Shehu Ibrahim Inyass. Amma saboda tsabar mutanen nan ba addini suke kafawa ba, bal inna ma faɗawa mutane son zuciya shine aikinsu. Wai shi kuma ba Shehu Ibrahim ba, wai shi kuma Shehu Tijjani, wai shi aka samar dan ya sanar da manzon Allah. Kafin a haifi babar babar Shehu Tijjani an san manzon Allah, an taimaki manzon Allah, an rungumi addinin manzon Allah, addinin manzon Allah ya je duk inda ya je. Amma wai samar da Shehu Tijjani aka yi dan shi Shehu Tijjani ya sanar da waye manzon Allah. Bayan da za a iya jin wannan maganar a yi shiru hankali ya kwanta. Abin tambaya, daman ba a san Annabi Muhammadu ba sai da aka haifi Shehu Tijjani. Shekara ta 1150 babar Shehu Tijjani ta haife shi. Kafin wannan lokacin ba a san Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan maganar abin da yake a cikinta a dunkule, an ci mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da suka yi na gudunmawa wa manzon Allah an rena. Allah ta'ala ya ce ya yarda da su. Ashabu badarin, manzon Allah ya ce ko me suka yi sai sun shiga aljanna. Ahlu bai'atir ridwan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya ce laqad radiyallahu, haƙiƙa Allah ya yarda ga waɗannan muminai waɗanda suka yi cappa gare ka a ƙarƙashin wata bishiya. Wannan taron sahabbai kenan da suka goya wa manzon Allah baya, suka taimaki manzon Allah a lokacin da ta ɓaci, amma duka an fidda su daga layi.
Yanzu wai wanda ya sanar da duniya Annabi Muhammad aka san shi wai Shehu Tijjani ne. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidina Abubakar bai komai ba, Sayyidina Umar bai komai ba, Sayyidina Usman bai komai ba, Sayyidina Ali bai komai ba, al'asharatul mubashiruna bil janna, ashabu Badrin, duk goyon bayan da sahabbai suka gaya wa manzon Allah, wai ashe zaman da suka yi duk a duniya ba su sanar da al'umma Annabi Muhammad ba sai da Shehu Tijjani ya zo. Saboda haka wannan yaro an samu matsala wallahi. Jama'ar Annabi, ku kalli wannan yaro, ku rinka bibiyarsa. In aka ce a gurin irin wannan za a saurari saƙon addini, ni ina ganin an shiga uku, an lalace, an samu matsala a wannan duniyar wallahi. Allah ka kiyaye mu, Allah ka shiri yaron nan ko addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya huta. Allah ka shiri yaron nan ko ya daina yaɗa bata ga matasa. Allah ka kiyaye mu.